Na yi nadamar fitowa a fim ɗin da za a yi wa Musulunci zagon ƙasa, in ji Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad wani jarumi ne da ya jima a masana'antar fim ta Kannywood, wanda yake ba da gudunmawa a cikin fina-finai, musamman tare da abokinsa Sani Danja. A wannan kwanakin aka ga hotonsa ya ɓulla a cikin wani fim da ƙabilar Igbo suke yi, wanda suke sanye da baƙaƙen kaya da jan ƙyalle da jar tuta da jan rawani. Wanda idan kai duba da fim ɗin ba komai yake nunawa ba illa yana siffanta ƙungiyar Shi'a, wacce take ɗaya ce daga ɓangaren ƙungiyoyi da suke na Musulunci. Kuma an yi abubuwa a cikin fim ɗin wanda ya zama na sharri aka yi wa wa'annan mutane, hakan ba ɗabi'arsu ba ne. Hakan ya sa jama'a suka dinga Allah wade, suna tir da abin da shi Yakubu Muhammad ɗin yi. A matsayinsa na musulmi bai kamata a ce dan ƙungiyar arna ta gayyace shi ya yi fim ya ɓata wasu ɓangarori na musulmi kuma ya amince musu ba. Bayan wannan ƙorafe-ƙorafen da aka yi, Yakubu Muhammad ya gane kuskurensa, ya bayar da haƙuri ga duk musulmi, ba ma iya ɓangaren Shi'a ba, a bisa cewa ba zai ƙara yadda irin hakan ta kasance ba. Tabbas wannan karɓar kuskuren nasa da ya kamata jama'a su masa uzuri. Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa.